أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da kuma gaisuwa ta addinin musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkamu da sake saduwa a wannan shiri na fasara hudubar haramin Makka, wanda a wannan rana Fadilatu Sheikh Dr. Faisal Jamil Gazawi zai jagoranci sallar Juma'a da kuma hudubobi guda biyu, wanda a halin yanzu Mala ya riga da ya hau mambari domin jagoranta wannan hudubobi guda biyu, kuma an kammala kiran sallah. Za mu kasance da malam kai tsaye insha Allah ta'ala domin fassara wannan huduba bi idnillahi ta'ala. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda nake neman tsarin Allah daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin ayyukanmu. Dukkan wanda Allah ta'ala shirye da shi ba mai batarwa a gare shi, wanda kuma ya batar baya da mai shiryarwa. Na shaida ba an bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, kuma na shaida cewa annabi Muhammadu bawansa ne, manzonsa ne. Allah ya aiko sa ubangijinsa ya kasance mai shiryarwa kuma mai gargaɗi da wa'azi. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi da sahabbansa da talati mai yawa. Ya ku wanda suka kasance masu imani, ku tsoron ubangijin ku mafi girman tsoronsa, kada ku yadda ku mutu face kuna masu miƙa wuya gare shi. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, sa'annan kuma ya halitta da gare ta matarsa, ya kuma samar da mazaje da masu yawa da mata. Ku ji tsoron Allah Ubangijinku wanda kuke neman alfarmarsa da sada zumunci. Lalle haƙiƙa Ubangijinku ya kasance mai kiyayewa ne gare ku. Ya ku wanda kasance masu imani, ku tsoron Ubangiji kuma ku faɗi magana ingantacciya. Allah zai gyara muku halayenku da ayyukanku, ya gafarta muku zunubanku. Dukkan wanda ya ma Allah da manzonsa da'a, lalle hakika ya samu babban rabo. Bayan haka, yana daga cikin abin da zai samu yi tunani a cikin halittun Allah ta'ala wanda suke da girma na a wajen ibada na zuciya da kuma dalilin ƙarin imani. Lalle hakika Allah ya sanya mana a cikin wannan duniyar abubuwan da suke na wa'azi da za su nuna mana girman ubudiyarsa. Dukkanin halittu na Allah ta'ala suna kaiwa ne zuwa ga sanin Allah ta'ala, kuma hujjoji ne wanda suke yi nuni akan rububiyarsa. Duk kuma halittun da Allah ta'ala yake halitta suna nuni ne akan kaɗaituwar Allah ta'ala zuwa ga bauta gare shi. Daga cikin abin da Allah ta'ala ya kira zuwa ga tunani a kansa shine tunanin abin da ke cikin sammai da ƙasai, tunani wanda yake mai kyau, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ku yi duba zuwa ga abin da ke cikin sammai da ƙasai da kuma abin da suke ayoyi wanda suke izina ga wanda ba su yi imani ba. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin wannan ayoyin Allah ta'ala wanda suke a bayyane, waɗanda su ne suke nuna mana dalili akan tunani. A cikinsu akwai tsuntsu. Wannan tsuntsun abin mamaki na jan halittarsa, wanda Allah ta'ala ya sanya masa al'amura wanda suke khasa'is ɗinsa daban-daban ne, wanda suke bambanta daga waninsa, kuma suke nuna cewa wannan cewa cikakkiyar kuma kamala ce ta kudura ta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma halittarsa. Lalle hakika tsuntsaye wasu al'umma ne daga cikin al'ummomin Allah ta'ala. Allah ta'ala ya cewa babu wata dabba a bayan ƙasa ko kuma wani tsuntsu a wani face wasu al'ummomi ne kamar kamanninku. Babu abin da muka bar muku a cikin littafi, sa'an nan gare mu kuma za ku koma gaba ɗaya a tada ku. Don haka tsuntsaye wasu al'umma ne wanda suke daban-daban, wanda suke kama da bani Adama a wajen halitta da arziki da kuma mutuwa da tada su. Duk lokacin da kuma muke ganin sashin su da sashin su, wani sashi suka zalunci wani sashi, to lalle za a masa hisabi a gobe alƙiyama, a kuma kwato haƙƙin wadda aka zalunta, ko da ko cewa wannan bayanin da za a yi masu ba na takalifi ba ne wanda ya sa a sanya su aljanna ko wuta ba. Wannan muƙabala ce kawai, kamar yadda Imam Muslim ya kawo hadisi a cikin littafinsa. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle haƙiƙa lallai sai an ɗauki haƙƙin mai haƙƙi a gobe alƙiyama an ba ta ita, hatta sai an gaya ma akuya wadda ke mai ƙaho, a gaya ma a yi mata hukunci tsakanta da wadda ba ta da ƙaho. Bayan Allah ta'ala ya gama ma dabbobi hukunci da adalci, sai a mai da su ƙasa gaba ɗaya. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya nabbahar da mu zuwa ga abin da ya shafi wannan tsuntsu shine kallon yadda yake gudana a sama yana baje fuka-fukinsa. Allah ta'ala yana cewa ba ku yi duba, ba za ku yi duba bane zuwa ga tsuntsaye ba, yadda aka sauƙaƙa su akan sama suna tafiya ba mai riƙe sai Allah. Lalle a cikin wannan akwai aya ga waɗanda suke masu.
Imani. Da hakanan Allah ta'ala yake cewa ba za ku yi duba zuwa ga tsuntsaye ba yadda suke buɗe fukafukinsu ba suna riƙe shi, ba mai riƙe su sai Ar-Rahman. Lalle hakika Allah mai gani ne akan komai. Lalle hakika ita tsuntsu tana yin tasbihi ga ubangijinta kamar dukkanin sauran halittu suke yin tasbihi ga Ubangiji. Allah ta'ala na cewa babu wani abin daga cikin halittu ba ce yana yin tasbihi ga Ubangiji, sai dai ba kwa iya gane yadda tasbihin nasu yake. Hakanan Allah ta'ala ya bayani akan halinsa, yake cewa yayin da yake baje fukafukinsa a sama, Allah ta'ala yake cewa ba gani ba ne yanda yake sauƙaƙe abin da ke cikin sammai da ƙasai ba, suna mai tasbihi, da kuma tsuntsaye dukansu kowanne Allah ta'ala sun tasbihinsa da addu'arsa. Lalle hakika Allah mai hikima ne dangane ga abin da suke sai aikatawa. Ina masu gafara dangane ga ambatan Allah? Dan haka ga waɗannan dukkanin halittun Allah subhanahu wataala, masu magana cikin su da wanda suke ba sa yi, dukkan su suna masu kaskanta da kansu ga Allah, suna tasbihi ga Allah, suna komawa zuwa gare shi, ba sa koma zuwa ga kowa sai shi, a cikin tsari mai kyau da kuma ɗabi'a mai tafiyarwar tsari. Hakanan kuma wannan tsuntsayen suna yin tasbihi ga ubangijinsu kamar yadda komai yake yi ma Allah ta'ala tasbihi, yana mai kaskantar da kai da da'a gare shi. Allah ta'ala yake cewa ba gani ba zuwa ga abin da ke cikin sammai da ƙasa suna mai tasbihi ba, da kuma rana da wata da taurari da kuma duwatsu da kuma bishiyoyi da dabbobi da kuma da yawa daga cikin mutane. Da abin da ake nufi da dabbobi a wannan ayar, dukkanin halittu na dabbobi, daga cikinsu kuma akwai tsuntsaye. Da aka tsuntsaye ya ku bayan Allah suna daga cikin halittun da Allah ta'ala ya halacce ma, ya sauke ma Annabi Dawud da su, suna mai da'a kuma suna yin ma Allah ta'ala tasbihi. Allah ta'ala na cewa da tsuntsaye wanda suke masu tasbihi dukkan suna masu kasanta kai ga Allah. Allah yana ta'ala yana cewa lalle hakika mun ba mu Dawud da gare mu falala, muna gaya masa cewa ya ku duwatsu da tsuntsaye, ku kaskanta da kai gare shi. Ma'anar wannan shine su yi tasbihi gare shi suna masu miƙa wuya ga Allah. Haka Allah ta'ala yake cewa muka sauƙaƙe ma Dawud da kuma duwatsu suna tasbihi da kuma tsuntsaye, kamar yadda muka san cewa tsuntsaye suna daga cikin wani abin da Allah ta'ala ya sauƙaƙe ma Annabi Suleiman alayhi salatu wassalam. Allah ta'ala yake cewa muka tanadar ma Annabi Suleiman wasu runduna na aljanu, na mutane da kuma wannan tsuntsayen. Hakanan Allah ta'ala ya sauƙaƙe masa fahimtar sautin tsuntsaye, yana fahimtar abin da suke faɗi da maganar su. Da haka yana gode ma Allah ta'ala kan wani ni'imar ta, sai yake cewa ya ku mutane na, lalle hakika an sanar da mu yaren aljanu, yaren tsuntsaye, an ba mu kuma daga dukkanin komai. Lalle wannan akwai falla mai girma daga Allah subhanahu ta'ala. Ya ku taron musulmai, lalle wannan tsuntsayen suna koyar da mutane darussa masu yawa waɗanda suke zagaye da su kuma suke amfanuwa da su a cikin rayuwarsu, kamar yadda ya zo a cikin kisar Kabila wanda ya kashe ɗan uwansa Kabila. Akwai darussa masu yawa daga cikinsu, koya masa da Allah ta'ala ya yi wannan gurab ɗin don ta nuna masa yadda zai dinga birne ɗan uwansa, kuma ya ga ɗan uwansa yadda zai dinga birne shi a bayan ƙasa. Hakanan Allah ta'ala ya ce muka aiko da hankaka tana ƙoƙarin tona ƙasa don ta nuna masa yadda zai birne ga ɗan uwansa. Sannan kuma a cikin kissar Annabi Suleiman da ya rasa wannan tsuntsun nasa, akwai darussa masu yawa daga cikinsa. Magana da huda huda ya zo ya gaya masa cewa lalle na je na ga abin da ba gani ba. Yana gaya ma Annabi Suleiman cewa na ga lalle daga cikin falalar da Allah ta'ala ya bashi na baiwa ta annabta da kuma ilimi masu yawa, Allah ta'ala ya jarabce shi a cikin iliminsa don ya nuna masa cewa ga uda huda zai sanar da shi abin da Allah ta'ala bai sa ya gani ba, shi kuma bai san da shi ba a cikin abin da yake kuma shine mafi karanta a cikin halittar Allah, shine wanda ya san wani ilimi wanda Annabi Suleiman bai sani ba. A cikin wannan ne yasa ya samu nutsuwa, kuma ya samu nutsuwa a cikin wajen barin wannan girman kai wanda zai lalata masa aikinsa kuma sai ya manta da ni'imar Allah subhanahu wataala. Sannan daga cikinsu kuma a cikin darasin da za mu samu a cikin wannan shine mutum ya samu ilimi a wajen wanda yake ƙasa da shi, wanda kuma yake ƙasa da shi a ilimi da shekaru, da kar ya rena abin da Allah ta'ala ya ba su, kar ya rena dukkan ilimin da ya zo daga waninsa, kuma ya amfanu da abin da ya samu daga wani. Duk lokaci, duk abin da aka baka, duk abin da aka baka ilimi, to ka sani cewa yana da iyaka, baya kaiwa wani irin wani kima a gaban ilimin Allah ta'ala, wanda Allah shine ke da ilimin komai. Ya zo a cikin kisar Musa da Khidir, Allah kara musu aminci, kamar yadda a cikin Sahih Bukhari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Sai ga wani tsuntsu ya tsaya akan wannan jirgin ruwan nasu, sai ya shi ya tsukunna ya sha ruwa.
وجاء عصفور.
Sai Khidir ya ce masa, ilimi na da iliminka a cikin ilimin Allah ba komai ba ne sai dai kamar yadda kake ganin wannan tsuntsun ya sha ruwa a cikin wannan tekun. Da haka ilimin Khidir da ilimin Annabi Musa da dukkanin ilimin bayi gabaki ɗaya, gaba ɗaya Allah ta'ala ne ke gudanar da shi. Dukkaninsu ilimin Allah ta'ala ne ke gudanar da shi. Allah ta'ala yana cewa ba a ba ku da ilimi ba sai dai face ɗan kaɗan. Yana daga cikin faɗin Allah ta'ala da yake cewa na zo maka kuma da daga Saba da wani labari mai kyau da huda-huda ya gaya ma Annabi Suleiman. To yana nufin cewa gaskiyar lamarinsa na ɗauko labari da kuma ingancin labarin, ba wai ɗauko ƙarya ba ko kuma yaɗa jita-jita ba, ba tare da ya tabbatar da labarin ba. Haka na a faɗin Allah ta'ala da yake cewa na ganta da jama'ar ta suna bauta ma rana koma bayan Allah ta'ala. Shedan ya zayyana musu ayyukansu, ya hana su bin hanyar Allah ta'ala, da haka ba sa gane shari'a, ba sa yi wa Allah ta'ala wannan sujada wanda ya samar masu da tsirrai da ƙasa, kuma suna sanin wani suna ɓoye a shiga daga abin da Allah ta'ala ya ba su. Wannan na nuna mana cewa alhuda-huda yana da tauhidi da kuma tabbatuwar bauta ga Allah subhanahu wataala. Da haka ya gigice yayin da ya ga wannan mata suna mata sujada ga rana da suke yi, yake suna shakka ga bautar Allah ta'ala wanda babu wanda ya cancanta a bauta masa sai shi. Haka ne ya kasance kowace rai wanda take ingantacciya take gane cewa gaskiyar shine abi gaskiya, tana ganin gaskiya kuma tana bin gaskiyar, kuma take kin bata kuma ba ta da ita. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin ayoyin da Allah ta'ala ya turo ma mutanen Fir'auna don ya musu uquba akan ta ayar Allah ta'ala da suka yi, shine akwai fara wanda suke cin abincin gonakinsu. Sai Allah ta'ala ce muka turo musu da ruwan tsufana da kuma kwarkwata da kuma jini da kuma kwaɗi. Duk wannan ayoyi ne Allah ta'ala ya turo masu, sai suka kasance sun zama daga cikin mutane mujirmai. Da kuma kisar mutanen Ababil wanda Allah ya turo masu tsuntsu na Abrahata lokacin da suka riƙi giwa yayin da suka nemi su rusa ɗakin Ka'aba dan ya zama wa'azi da kuma izina. Allah ta'ala yake cewa Allah ya turo masu tsuntsayen Ababila suna jifa su da wasu tsakonkwani na jahannama, sai suka sun Allah ya mai da su suka dirkake a bayan ƙasa. Ya ku taron musulmai, lalle tsuntsu dalili ne, misali da yake nuna cewa cikar tawakkali ga Allah ta'ala, kamar yadda tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za ku yi tawakkali ga Allah kamar yadda yake cikakken tawakkali, da ya azurta ku kamar yadda ke azurta tsuntsu, yana fita daga gidan cikin da yunwa amma ya dawo kuma a koshe. Imam Ahmad da Tirmidhi ne suka rawaito wannan hadisi. Ba wannan kuma ba yana nufin cewa mutum ya zauna a gida kawai yana jiran arzikin Allah ta'ala ya zo masa ba. Dole sai ya fita ya riko da sababi, domin tsuntsayen nan ba zama suke a cikin shekarsu ba suna jiran arzikin Allah ba, a sammako suke yi, suna ƙoƙari da sassafe su fita, sa'an nan kuma su dawo gidansu a ƙarshen yini suna ƙoshe a cikin cikinsu. Duk wanda ya tawakkali ga Allah ta'ala cikakken tawakkali, to lalle ya yi riko da abin da ke ga Allah ta'ala, ya sani cewa kuma lalle samun arziki baya zuwa ga kowa sai dai ba kuma iliminsa ba ne da kuma skill ɗinsa ba da ƙoƙarin da yake yi irin wannan ba. Ya gane cewa duk wannan yana zuwa ne daga Allah, cewa lalle Allah ne yake sababa masa abubuwa kuma shi yake bashi sauƙinsu gaba ɗaya. Ya yi tawakkali ga Allah kuma ya yi riko da abin da yake sababi, ya riko da abin da ke sababi ne. To wanda zai zan cewa Allah shine Ar-Razzaq, wanda yake ba mu bayansa arziki kuma yake kan yin abin da ya ga dama, kuma yake yalwata arziki ga wanda ya so kuma ya ƙara tashi ko kuma ya tauye arziki ga wanda ya ga dama. Dukkanin wannan Allah ta'ala ne yake da hikima akan abin da ya kaddarta mu bayansa. Yana daga cikin abin da za mu fa'idanta a cikin wani hadisi cewa lalle tsuntsaye suna bin Allah Ubangijin subhanahu wata'ala, kuma suke samun arziki da gare shi na abin da Allah ta'ala sauka masu da abin da kuma Allah ta'ala ya shirye da su na fidirarsa. Kamar yadda muka sani cewa wannan tsuntsayen suna yin sammako su tafi waje mai nisa, sannan kuma su dawo gidajensu ba tare da sun bata ga hanya ba. Wannan yana nuna mana hikimar Allah subhanahu wataala wanda yake ba mu kowa irin ilimin halittarsa, yake shirye da shi kuma zuwa ga wannan. Ya koyan uwana a musulunci, yana daga cikin abin da za mu ƙara sani cewa kan tsuntsu suna da yawa. Ya zo a cikin Musnad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane wasu za su shiga aljanna a gobe alƙiyama zukatansu kamar zukatan tsuntsu ne. Wannan kwatanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yana ɗaukar abubuwa ɗaya guda uku. Na farko, zukatan tsuntsaye yana kama da wannan zukatan Cewa zukatan tsuntsaye tana da sauƙi da kuma sauƙin sha'ani da kuma tausayi da kuma ko kuma ya zama zukatansu suna kama da tsuntsaye a wajen tsoro da kuma haiba, domin a cikin tsuntsaye su suka fi kowa tsoro, da kuma wasu mutanen kuma zukatan suna daga cikin tsoro da kuma ƙin gudun tara duniya, ko kuma ya zama cewa tawakkalinsu ga Allah ta'ala kamar tsuntsu ne, kamar yadda tsuntsu shine suka fi kowace tawakkali ga Allah ta'ala. Za a ganta za ta fita a cikin sahara ba ta samun komai, amma kuma wannan yana nuna mata cewa Allah ta'ala zai nuna mata abincinta ta ci ba tare da wani dubara ko wayo ba. Da haka tsuntsu a cikin dabbobi ita ce dabbar da ba ta iya tara arzikinta ko kuma tara wani sto, sai dai kawai Allah ta'ala yana sauƙaƙa mata arzikinta ne duk da raunin da take da shi, kuma tana tafiya akan wannan, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa da yawa daga cikin dabbobi a bayan ƙasa ba ta iya riƙon arzikinta, amma Allah ta'ala ne ke azurta ta da ku gaba ɗaya. Allah kuma yana ji yana sani. Hakanan Allah ta'ala ke cewa babu wata dabba a bayan ƙasa face arzikinta yana wajen Allah ta'ala. Ya ku taron musulmai, yana daga cikin misalan da zamu gani akan wannan tsuntsun shine abin da ya zo a cikin sahihaini daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan kuka ji kukan zakara to ku roƙi Allah ta'ala daga falalarsa, domin ya ga mala'ika ne. Iya hadisin kenan ya tabbata kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku zagi zakara domin yana tare ku sallar asuba. Imam Abu Dawud ne ya rawaito na hadisin daga wajen Imam Ahmad, kuma yana cewa yana kira ne zuwa ga sallah. Tsarke tabbata ga Allah wanda ya sanar da shi wannan kuma ya tsara masa wannan. Da haka a cikin wannan akwai dalili da zai nuna mana cewa duk wanda ake samun alkhairi a wajensa baya halatta a zage shi ko kuma a kaskanta shi. Dan haka godiya ga Allah akan wannan shine kamata a dinga yi, a dinga girmama Allah ta'ala da kuma kyautatawa gare shi. Ina faɗin wannan magana tawa, ina neman gafar Allah da ni da ku daga dukkanin kuskure da kuma zunubi. Ku nemi gafar Allah, ku tuba gare shi. Lalle Ubangiji na mai gafara ne mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci halittu da ƙudurarsa, ya kuma gudanar da al'amura da hikimarsa, ya girmama al'amura da izzarsa, ya kuma bayyana abubuwa a cikin wannan halittun nasa wanda ke bayyana daga uluhiyarsa. Ya kuma na shaida babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, kuma na shaida lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa sallallahu alaihi wa sallam, waɗanda kuma sahabbansa wanda suke shiryayyun nan da wanda suka bi tsarin tafarkinsu suka bi hanyar su har zuwa kiyama. Bayan haka, yana daga cikin abin da za mu ƙara fahimta akan fallar tsuntsu da kuma girman matsayinsa, Allah ta'ala ya sanya ta ne aya ta zama ga wasu annabawa, Allah ta'ala ƙara musu aminci, domin tsuntsaye sun kasance ɗaya daga cikin ayoyin Allah wajen raya matattu, yanda ya gudanar da Allah ta'ala ya gudanar da su akan hannun Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam, kamar yanda ya zo a cikin faɗin Allah ta'ala yake cewa yayin da Annabi Ibrahim yake cewa ya Ubangiji ka nuna mai yanda kake tare matattu, yace baka imani bane, yace na imani amma dai ina son sake samun nutsuwa ne a cikin zuciyata. Allah ta'ala ce ka riki tsuntsaye guda huɗu ka kai su zuwa gare ka kuma ka surfa su, sai kuma ka san raba naman su gida huɗu, sai kuma ka kira su za su zo maka da guda guda. Allah ta'ala ya sanya waɗannan tsuntsaye su zama su ma ayoyi ne akan nuna annabtakar Annabi Isa da kuma hujja ga jama'arsa. Allah ta'ala yake cewa manzo ne zuwa ga bani Isra'ila, yace na zo muku da ayoyi daga ubangijinku, ina kuma halitta muku daga turbaya ko kuma tabo ya abin da zai zama tsuntsu, sai Allah ta'ala ya sanya masa rai, sai ya zama ya tashi, sai ya zama gashi nan, ya zama Allah ya sanya masa rai, sai ya zama cewa gashi ya tashi ya tafiya kamar tsuntsu, kamar yadda Allah ta'ala ga dama ya kasance. Ya ku bayin Allah, naman tsuntsu yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya sanya shi daɗaɗa a nan duniya.
Hakanan Allah ta'ala kuma bai haramta mana tsuntsu ba, sai dai kawai abin da yake da fika a cikinsu, kamar yadda zuwa hadisi. Da haka amfanuwa a cikin wannan tsuntsun ba kaɗai a duniya ke tsaya ba, yana daga cikin abincin yan aljanna a gobe alƙiyama wanda suke jin daɗin cin sa. A cikinsu akwai naman tsuntsu, kamar inda Allah ta'ala ke cewa naman tsuntsu wanda suke jin daɗin sa. Ya ku taron musulmai, a cikin wannan addinin namu akwai ladubba na shari'a a wajen ma'amala da dabbobi. Da haka musulunci ya zo da kwadaitarwa akan wannan tun kafin a samar da wasu wai ministry ne wanda suke kula da tsuntsaye ba ko kuma dabbobi ba. Da haka daga cikin rahamar Allah ta'ala akan waɗannan tsuntsayen, baya daga cikin halacci a yunwatar da su ko a kashe su ko ɗaura musu abin da ba za su tsaya ba ko tsine musu ko kuma ɗaukar su a matsayin saiti da ake yi dan akwai saiti a kansu. Kamar yadda zuwa Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala ya la'anci mutumin da ya ɗauki wani tsuntsu don ya saiti ba tare da amfanuwa da shi ba, ko kuma ya zama cewa yana so ya zubar da jininsa ya kashe shi kawai. Ya tabbata kuma daga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya yi rahama ko da ga tsuntsu ne, Allah ta'ala zai mai rahama shi ma gobe alqiyama. Imam al-Bukhari ne rawaito na hadisi a cikin littafinsa Al-Adab al-Mufrad. Malamai suka ce an siffanta tsuntsu ne a wannan saboda shine dan ƙaramin dabbar da ake yankawa a ci. Idan har mutum ya tausaya masa da kuma jin tausayin shi, to rahamar abin da yake sama gare shi kuma ya zama wajibi ga dan adam. Yana daga cikin abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inganta gare shi cewa yayi hani akan kashe dabbobi guda huɗu: tururuwa da kuma surat da kuma alhuda-huda. Surat wani katuwar tsuntsu ce wadda take da dogon kai da kuma wuya. Musulunci ya yi hani akan wannan domin cutarwa da ake yi a wajen dabbobin. Don haka ya zo hani akan kashe dabbobi da kuma waɗanda suke tsuntsaye wanda babu maslaha a cikin kashe su ko kuma amfanuwa da su, ko kuma in aka ƙyale su ba cutarwa suke yi ba. Wannan rahama ce ta Allah subhanahu wataala wanda ya hana cutarwa ga wani dabba. Don haka yayin da wasu sahabbai suka riki wata dabba daga cikin wannan tsuntsayen suka ɗauki ɗanta, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan hasbiyar ta firgita, sai ya ce wane ne firgita wannan da 'ya'yanta, kuma yar mata da 'ya'yanta. Imam Abu Dawud ne rawaito na hadisi. Wannan rahamar Allah subhanahu wataala ce da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga dabbobi irin tsuntsaye. Yana daga cikin abin da zai nuna mana wannan cewa dukkanin bayi ana nema a yi masa rahama gare su, kuma a tausaya masu, a jikansu, kuma a yi masu afuwa. Don haka ku yi salati taslimi, ya ku bayin Allah, ga annabi Muhammad bawan Allah, saboda misaltuwa da umarnin Allah ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa lalle hakika Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi, ya ku suka kasance masu imani, ku yi salati salimi a gare shi. Allah ƙara salati ga bawanka kuma manzanka Muhammad da kuma iyalan gidansa, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim. Lalle hakika kai abin godiya ne ya Allah. Ka yi albarka ga Annabi Muhammad da iyalan gidansa kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim da kuma iyalansa. Lalle hakika kai abin godiya ne. Allah ka ɗauki musulunci da musulmai, ka kaskantar da kafirci da kafirai, ka kuma darka ki makiya addini da makiya anka, ka sanya su kuma zama shiriya ga wanda ke neman shiriya. Allah ka taimaki bayanka musulmai, ka tsare su daga dukkanin cutarwa da bala'i da kuma annoba da abin ƙi da kuma fitina. Allah ka ɗauke musu abin da ya sauka gare su na abin ƙi da kuma annoba da kuma cututtuka. Allah ka gyara dukkanin ni'imomi na aminci da kuma zaman lafiya da musulunci. Allah ka tsare biladul haramain daga sharrin masu sharri da kaidin fajirai da kuma kaidin masu kaidi da makircin masu makirci da dukkanin kuma wani mai kiyayya da kuma mai hasada da mai kiyayya da mai bala'i da mai kunci a cikin zuciyarsa ga musulunci da musulmai. Allah sanya wannan garuruwa zama amintattu, masu sauƙi kuma masu jin daɗi da sauran garuruwa na musulmai. Allah ka ɗauke muna tsadar abinci da annoba da riba da zina da girgizar ƙasa da fitina da kuma fitintunu, abinda suka bayyana da abinda ba su bayyana ba, ga wannan gari namu musamman da kuma sauran garuruwa na musulmai. Allah ka zama gata ga 'yan uwanmu masu rauni da kuma masu jihadi don ɗaukar kalmarka, masu zama a bakin iyaka, masu tsare mana bododi. Allah ka zama musu gata mai taimako mai ƙarfafa gare su. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu da dazukanmu, ka gyara mana kuma jagororinmu, sanya jagorancin mu hannu wanda ya tsoron ka ya kuma bi ka, ya bi shiriyar ka, ya ubangin talikai. Allah ka datar da jagoranmu da abin da kake so kuma ka yarda shi daga manganu da kuma ayyuka, ya hayyu ya qayyum.
Kai riko da makwarkaɗa kansa da abin da yake shine nagarta da kuma tsoronka. Allah, muna neman afuwarka da lafiya da kuma tabbataccen lafiya a duniya da kuma lahira. Allah, sanya mu zama shiryayyu masu shiryarwa, ba batattu masu batarwa ba. Allah, ka datar da mu da abin da yake shine ake ɗaukar wa'azi da shi a cikin ayoyinka. Allah, kar ka sanya mu daga cikin wanda suke gucewa ga ayoyinka, suna gafalallu a kanta, ba sa tunani akan wannan ko kuma su yi tunani.
لا يعتبرون بها ولا يتفكرون ولا تجعلنا
Allah, kar ka sanya mu daga cikin wanda suke wucewa suna masu juya baya,
عنها غافلين
kusa gafalallu, ba sa tunani a kanta, ba sa kuma yin dogon nazari. Allah, muna neman tsarinka daga kaucewar ni'imarka da ɗaukewar lafiyarka da mummunan kamunka da dukkanin fushinka. Allah, muna neman tsarinka daga kuturta da annoba da kuma hauka. Allah, muna neman tsarinka daga miyagun ayyuka da ɗabi'u da kuma cututtuka. Walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh Faisal Jamil Gazawi ya tsaya da wannan huɗuba mai albarka, wadda malam ya muna huɗuba akan abin da ba a saba ganin ana yin huɗuba a kansa ba. Malam ya ɗauki halittar Allah subhanahu wa ta'ala, tsuntsu, da darussan da za mu ɗauka a ciki. Malam ya lissafa mana su cewa tsuntsaye halittu ne na Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ke nuna mana su a sama, babu tsani, babu wani abu da ke riƙe su, amma Allah yana gwada mana ikonsa da girmansa da buwayarsa wajen riƙe su ba tare da wani tsani ba ko kuma wani matattakala da suke hawa sama ba. Allah ta'ala ce ku yi duba zuwa ga tsuntsaye, ba mai riƙe su sai Allah subhanahu wa ta'ala. Hakanan mala ya nuna mana tawakkalin tsuntsaye, cewa babu dabbar tafi tawakkali a wajen Allah subhanahu wa ta'ala irin tsuntsaye. Kazalika annabawa da yawa Allah ya sanya musu tsuntsaye zama aya gare su, kamar irin su Annabi Isa alaihi salatu wassalam da kuma Annabi Suleiman, da kazalika wasu daga cikin annabawa da malai lissafa mana wanda suka nuna mana tauhidi da kuma kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Da alhuda-huda ya gani abin da Balqis da jama'ar ta suke yi ba daidai ba na bauta ma rana, ya nuna tashin hankalinsa, ya damu Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam da wannan nuna damuwa akan wasu suna bauta ma wani kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Kazalika mala ya nuna mana ishara akan yadda Allah ta'ala ya wannan tsuntsayen suna na launi daban-daban da kuma neman aminci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da miƙa wuya ga Allah da sauran abubuwa da suka shafi wannan halitta ta tsuntsaye. Ubangiji subhanahu wa ta'ala sanya izina da wa'azi da yawa ciki. Daga cikin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da za mu zama masu tawakkali irin waɗannan tsuntsayen, da Allah ta'ala ya azurta mu kamar yadda yake azurta wannan tsuntsayen. Babu tsuntsun da yake da sto ko yake da wata jaka da yake aje abinci, kullum zai fita domin ya nemi arzikin Ubangiji, amma lokacin da zai bar gida ko zai bar ɗakin shi yunwa take damunsa, amma ba zai dawo ba face ya zama ƙosashe. Ko da ko a sahara ne inda ba a yi noma, za ka ga Allah ta'ala ya tana musu abinci wanda za su ci su ji daɗi, sa'annan kuma samu yalwa da ƙarin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsuntsaye suna darussa masu yawa da dogon zango da suke tafiya da kuma kukansu yana nuna izina, kamar yadda Allah ta'ala ya sanar da Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam da yake cewa ullimna mantiqa tayr, an sanar da mu yare irin na tsuntsaye da abin da suke faɗi da abin da kuma suke nufi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya ƙara mana imani, ya samu daga cikin bayinsa wanda suke ganin ayoyinsa kuma su wa'aztu su kuma ɗauki izina akan wannan ayoyi na Allah subhanahu wa ta'ala. A madadin fadilatul Sheikh Dr. Jamil Faisal Gazawi da ya jagoranci wannan sallah da kuma gabatar da khutubobi guda biyu, ni da na fasara na gabatar, Abdulmuttalib Muhammad Awal Gusau nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.